Mawaƙi Nuhu Ɗan Hausa ya cicciki Hafsa kan ƙaryata mahaifiyarta. Sabuwar fitina a TikTok, waƙar Daidai Ta Nan. Wannan mawaƙin Hausa Nuhu Ɗan Hausa ya yi wani zazzafan tsokaci kan lamarin jarumar da ake dambarwa da ita kan zargin tana da aure take fim. Inda ya koka kan yadda ta sa mahaifiyarta ta ƙaryata ita ta haife ta. Kana ya ba da shawara ga mijin, tunda ta nuna ga abin da take son ta zama, gare ya ƙyale ta don za ta iya ajalinsa.
Ya Ubangiji Allah, Allah kada ka kawo ranar da zan ƙaryata mahaifana in ce ba su ne suka haife ni ba. Ubangiji Allah, kada ka kawo ranar da zan ce kira mahaifiyata in ce ki ce ƙarya ne ba ki kika haife ni ba. ‘Yar amaryar TikTok, ba kya so ki gama da duniya lafiya. Ai ko hakan zai faru da ki. Saboda kin wulaƙanta mahaifiyarki, kin ci mutuncin aure. A tsammanin ki za ki nasara? No, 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 no. Kika kira mahaifiyarki a waya, kika ce ta ƙaryata kanta, ta ce ita kuɗi aka bata don ta ɓata miki suna. Poverty is strong. Saboda kar ki daina ba su abinci ko? Kai kuma mijinta, tunda ka ga matar nan tana ra'ayin wannan masifar, ka ga matar nan so take ta shiga Gantali TT College, amma ka ci gaba da cewa matar ka ce. Waka. Waka. Dan me yasa ba za ka sake ta ba? Ita ɗin banza, ita ɗin wofi. Ya za ka yi irin wannan ka wuto kana cin mutuncin kanka, kana wulaƙantar da kanka, kana ciwa kanka mutunci? Eh? To wallahi, wallahi, in dai kana so ka zauna lafiya, ka ga wannan matar, to ka kiyaye ta. Idan ka ƙi, wallahi tallahi sai ta haɗa ka da shinkafa ɓera. Tunda dai wannan abin take sha'awa ko kake ganin za ka hana ta, sai ta haɗa ka da shinkafa ɓera. Ta aika ka lahira, ta kashewa 'ya'yanka ubansu. Tunda dai kaga tana sha'awar ta zama 'yar iska, 'yar Gantali College, 'yar Gantali TT College ko? Ka kiyaye ta, wallahi sai ta kashe ka. Wallahi sai ta kashe ka. Ke kuma dama ba za ki gama da duniya lafiya ba. Za ki gama duniya lafiya ba, tunda kina iya cin mutuncin iyayenki, ki ce da uwarki ƙarya take miki, ki ce da uwarki ta huto ta ƙaryata kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah, kada ka kawo ranar da zan wulaƙanta mahaifiyata. Ubangiji Allah, kada ka kawo ranar da zan kira mahaifiyata in ce ki fito a midiya a waya ki ce ke ba ke ce mahaifiyata ba, ki ce ƙarya kike yi. Inna lillahi. Ai gwara in ba wannan duniyar. Wallahi ba za ki gama da duniya lafiya ba. Yar amaryar TikTok ko? Za ki ci uwarki, sai kin ci ubanki. Wallahi sai kin ci uwarki. Za ki haɗu da Allah. A ranar da za a nuna miki mahaifan naki, ki ce ba mahaifanki ba ne, ki faɗa a gaban Allah don uwarki.
A nan kuma, wata sabuwar waƙa ce ta fito a dandalin TikTok da ta ɗauki hankali, musamman na yadda mata ke wata irin rawa suna bin waƙar, suna nuna sassan jikinsu, mai suna Daidai Ta Nan, abin da ya ba kyan gani. Jidda ta kawo Ummi Rahab da Fatima Usman Baffa, wanda su ma 'yan TikTok ɗin ne, sun ji hankalin mata kan wannan taɓewa da sunan challenge. Da fatan Allah ya sa saƙo ya je ga waɗanda aka yi don su.
Salamu alaikum. ‘Yan uwana mata, ‘yan mata, wallahi mu dinga jin tsoron Allah. Mu dinga jin tsoron Allah, mu dinga tuna za mu mutu, za mu koma ga Allah. Wai sai ka zo da waƙar batsa ta fito, ku ne a kan gaba. A kan gaba, yanzu wata tsinanniyar waƙa ta fito, wai A Daidai Ta Nan wani abu yana taɓa ni. Na rantse da Allah mu ji tsoron Allah. Wallahi za mu mutu. Duk abin da kika yi za a ɗauko ki a nuna miki, wallahi. Kwanciyar kabari na nan, ku ba kwa tuna wannan ko? Wai wani abu a daidai ta nan, wai wani abu yana taɓa ni. Ku kenan in waƙar batsa ta fito, kun fiye hawa ku hau hau. Wallahi mu ji tsoron Allah. Mu dinga jin tsoron Allah, mu dinga tunawa za mu mutu, za mu koma ga Allah. Hisabi na nan, kwanciyar kabari na nan, mutuwa.
Daidai ta nan, wai sai kaga wani namiji ma da na gani har wandon shi na ga ya buɗe.
Har wando na ga namiji ya buɗe a daidai ta nan, mace kuma wai sai ita ma ta nuna gabanta. Wallahi mutane sai mun ji tsoron Allah za mu zauna lafiya. Amma da Ado Gwanja ya fito ya nashi aka dinga
A daidai ta nan, daidai nan wani abu yake taɓa ni, riƙe ni nan, in har ka sake ni zan iya macewa.
Daidai ta nan, daidai nan wani abu yake taɓa kin dangane. Aya,
Kaga kamin magani,
ba na so in taɓa ne.
Kamin magani ni dai.
Aya, cutar zamani.
Wayo na bani,
Zan miki magani ke dai.
Wash ciwo ya kamin,
Gani da lakanin.
Ka min abin ni dai. A daidai ta nan, daidai nan wani abu yake taɓa ni, riƙe ni nan, in har ka sake ni zan iya macewa.
Daidai ta nan, daidai nan wani abu yake taɓa kin dangane. Aya,
Kaga kamin magani,
ba na so in taɓa ne.
Kamin magani ni dai.
Aya, cutar zamani.
Wayo na bani,
Zan miki magani ke dai.
Wash ciwo ya kamin,
Gani da lakanin.
Ka min abin ni dai. A daidai ta nan, daidai nan wani abu yake taɓa ni, riƙe ni nan, in har ka sake ni zan iya macewa.
Daidai ta nan, daidai nan wani abu yake taɓa kin.
A daidai ta nan, daidai nan wani abu yake taɓa ni, riƙe ni nan, in har ka sake ni zan iya macewa.
Daidai ta nan, daidai nan wani abu yake taɓa kin dangane.
A daidai ta nan, daidai nan wani abu yake taɓa ni, riƙe ni nan, in har ka sake ni zan iya macewa.
Daidai ta nan, daidai nan wani abu yake taɓa kin dangane. Aya,
Kaga kamin magani. A daidai ta nan, daidai nan wani abu yake taɓa ni, riƙe ni nan, in har ka sake ni zan iya macewa.
Daidai ta nan, daidai nan wani abu yake taɓa kin dangane. Aya,
Kaga kamin magani,
ba na so in taɓa ne.
Kamin magani ni dai.
Aya, cutar zamani.
Wayo na bani,
Zan miki magani ke dai.
Wash ciwo ya kamin,
Gani da lakanin.
Ka min abin ni dai.
To ki zauna.
Wannan ba ita ce waƙa ta farko da matan TikTok ɗin ke irin wannan banzatar da kai da mutuncinsa a kanta ba, duk da irin nasiha da ake ta yi musu a dandalin. Domin kafin ita ma an yi waƙoƙi irin su Ingallo, War, Chess, Jigida 242 da sauransu. Da fatan Allah ya shirya.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna godewa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala Cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a Ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman Bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.